Na wadatu.
To masu kallo, gaba dai mun sake da yawa dai tare da ku, kuma muna fatan dai kuna kasancewa tare da ita wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, kuma kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin kamar yadda shi malam yake bayyana mana auratayya ko kuma ya ne ake riskar da ɗa ya zuwa baban shi. Kenan akwai matakai ɗaya bayan ɗaya kamar da dai malam ya bayyana. Za mu koma wajen malam to mu ji shin wace mudda ce, wani lokaci ne, ko kuma tsawon wata ko kuma ƙasan wata nawa ne. Za mu koma wajen malam zan mu ji amsa ita wannan tambaya. Akar makalla, kamar yadda kuka bayyana cewa matakai ko kuma sharuɗa waɗanda ake bi domin a tabbatar da wannan ɗan mutum ne, ma'ana a riskar da shi ya zuwa baban shi. To a nan abin da muke son mu ji shine dangane da shi tsawon wata, wai tsawon ciki daga ranar da mace ta ɗauki ciki ne har ya zuwa haife shi, kenan tsawon shi wata nawa ne, sannan kuma ƙarancin shi wata nawa ne? Wannan dai shine muke so mu ji.
To kusan mun amsa wannan tambayar a cikin tambayar da ta gabata. Bayaninmu shine cewa a makarantar Ahlul Bait alaihimus salam ciki baya ƙasa da wata 6.
To wassalam. To
Ɗaya kenan. Duk mutumin da ya auri mace ta zo masa da ɗa kafin wata 6, to wannan ɗan ba zai taɓa kasancewa ɗansa ba, domin ciki baya ƙasa da wata 6.
to to na'am akramakallah.
Duk mutumin da ya sama'un ya saki mace ne, ko kuma a'a daga lokacin da ya rabu da ita. Misali mutum yana da mata sai ya tafiya, da ya tafiya daga lokacin da ya barta bai kusance ta ba, tsakaninsa da ya kusance ta ya yi shekara bai kusance ta ba.
To to eh to
Bayan shekara sai ta zo da ɗa jariri, ta ce yau ta haife shi misali, ko jiya ta haife shi. Wato kenan tana son ce cikin da wato cikinsa ne amma ya huce shekara.
eh
To a fiƙihu a makarantar Ahlul Bait wannan ɗan ba ɗansa ba ne, kuma ba zai zama ɗansa na shari'a ba.
to na'am akramakallah.
Don haka ciki baya wuce wata 9. Amma a nan ma akwai malamai kamar su Imamu Khomeini sun ce na ciki nadir misali zai iya kaiwa shekara, amma ba zai taɓa zama sama da shekara ba.
To
Amma mashuhuri na malamai na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine cewa ciki baya sama da wata 9.
na'am to na'am to akasar a wani kenan mafi yawanci.
Aqsa muddatil haml, atwalu muddatil haml 9 ashhur.
Na'am na'am
Mafi yawancin, mafi tsawon lokacin da ciki zai zauna, ɗa zai zauna a ciki ba a haife shi ba, shine wata 9.
ciki to
To yanzu mu ɗaura mu ce aqsa mudda ɗin har zuwa mashuhur ɗin da suka ce wata 9, da wanda ba mashuhur ba da suka ɗora mu bashi zuwa shekara misali. Duk ɗan da aka zo da shi ya huce shekara, mutum ya rabu da matarsa daga lokacin da ya kusance ta, ya rabu da ita bayan shekara sai ta zo masa da ɗa.
to to ya Allah.
Ta ce ai cikin misali kwantawa ya haka ake ce a ɗan ya kwanta, to ba wannan ɗan ba nasa ba ne.
Eh ya kwanta baya.
Haka nan idan mutum ya auri mace sai ta haihu kafin wata 6, ya lissafa ya ga watansa 5 da auren nan, wata 5 da auren nan sai aka ce matar ta haihu.
Eh ya Allah.
Kaga wato kamar wanda suke cewa wai abin rabo ne, ko ba haka ba ne, mutum ya auri mace da ciki.
Eh eh ya Allah.
To idan irin haka ɗin ne rabo ɗin ne, to kaga a wannan makarantar ta Ahlul Bait wannan rabo ɗin insha Allah rabo ne mai haɗari, don haka ba ɗansa ba ne.
Eh wannan rabo ne babban haɗari kenan. To
Wannan shi ne magana a makarantar ta Ahlul Bait. Mashahurin malamai na makarantar Ahlul Bait shine cewa wata 9 ne, amma akwai maganganun da suka ce yana kaiwa wata 10.
to shekara.
Wannan wata 10, wata 10 ɗin nan akwai wanda suka ce yana kaiwa wata 10, wata 10, wasu suka ƙara zuwa shekara.
Eh
Amma magana mafi ƙarfi shine wata 10, wato zai iya ƙara 'yan satuttuka ya kai wata na 10.
to
Mashuhuri ɗin kuma shine wata 9.
to ahsantum.
Wannan kenan.
To malam, muna godiya sosai da wannan bayanai da kuke yi mana. Saboda haka za mu ji abu na gaba.
Na'am.
Kamar yadda kuka bayyana cewa ƙarancin wata wata 6, tsawon shi Wata 9.
Na'am. Na'am.
Amma mafi akasari wannan shine akan wannan ra'ayi. Amma dai mafi yawa akai yawa.
Akwai wanda suka ce zai iya kaiwa 10, amma ƙarin 'yan satuttuka ne, ma'ana ya gama wata na 9 ya shiga na 10.
Yawa.
Na'am.
To kamar da kuka yi ishara cewa wannan a makaranta ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan haka yake. To shin cikin wasu makarantu kamar makarantun 'yan uwan mu Ahlus sunna wal jama'a, shin su ma suna da wannan ra'ayi din ko dai ba a samu irin wannan ra'ayi din ba?
To shi wannan magana ɗin da muka faɗa ta wata 9 ɗin nan, idan muka duba za mu ga cewa gaskiya maganganu da aka faɗa na wata 9 ɗin nan magana ce ingantacciya wacce tajriba ta rayuwa ta tabbatar da haka, wacce ilimin zamani ma ya tabbatar da haka.
To To
Cewa wato waɗanda suka faɗi sama da haka su ne suke da ishikaloli a kansu ta yaya za su kare wannan.
to
Wannan shi ya sa wasu daga malamai na makarantar Ahlus Sunna suka ce kai, gaskiyar magana babu yadda za a yi ɗa ya zamanto cewa ya zauna a cikin mahaifiyarsa har sama da wato ainihin ya zamanto cewa har sama da wata 9.
Shekara.
Wannan babu laifi a nuna mana wannan littafi na Ibn Hazm al-Andalusi.
Na'am. To
Wannan Ibn Hazm a cikin wannan littafi nasa Al-Muhalla bil Athar suka ce tasniful Imam al-Jalil al-Muhaddith al-Faqih al-Usuli Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Andalusi.
to na'am. Na'am.
Tahqiq ɗinsa shine al-Doktor Abdul Ghaffar Suleiman al-Bandari.
Na'am.
A cikin wannan littafi al-Juz'ul Ashir, juz'i na 10, me yake cewa a cikin, mu ci gaba a cikin wannan littafi ɗin, a cikin juz'i na 10 a shafi na 131, gashi nan shafi na 131 a cikin littafin me yake cewa?
Na'am. To na'am.
Ibn Hazm yake cewa wala yajuzu an yakuna hamlun akthara min 9 ashhur wala aqalla min 6 ashhur liqawli Allahi ta'ala wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
Na'am. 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 قالوا 30 شهرا.
Wannan magana Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Muhalla bil Athar yake cewa wala ya juzu, ta ce ba zai yiwu ba.
أحسنتم، صدق الله. Na'am. Na'am. To
Wannan la ya juzu din takwinan ce yake faɗa.
to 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 Allah gata ma ba irin ta ba.
Ba zai yiwu ba a ce wai ciki ya wuce wata 9 ko kuma ya ƙasa da wata 6.
Na'am. To
Saboda me aka ce masa? Saboda me sai ya ce a Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara.
30 شهرا.
Ai shi ciki da ɗaukan ciki da ya zuwa yaye ciki wata 30 ne.
Na'am. أحسنتم.
Ya ci gaba da cewa, a ci gaba da nuna mana a cikin shafi na 132 yake cewa wa qala ta'ala والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة فمن ادعى أن حملا وفصلا يكون في أكثر من 30 شهرا فقد قال الباطل والمحال ورد كلام الله عز وجل جهارا.
Na'am. نعم. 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 30 شهرا. ولا نعم. نعم. يا الله.
Wannan ita ce maganar Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa can Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan ciki da zuwa yaye shi wata 30 ne.
نعم. نعم. ده
Ya ce a wata ayar kuma Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain.
نعم. الذي علينا أولادنا.
Mahaifa mata waɗanda suka haifi 'ya'ya, mata waɗanda suka haifi 'ya'ya, menene?
Na'am.
Yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu ne haulaini kamilaini, shekaru guda biyu cikakku.
Na'am. Kamalaini. Na'am. Mhm.
Amma su wane ne za su cika shekaru biyu cif cif banda sama da haka?
To.
Liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake son ya cika shayar wannan.
Yutimma. Ya Allah.
Don haka da suka lissafa 30 shaharan, wata 30 ɗin nan, idan ka ɗauki wata 12 shekara ɗaya, wata 12 shekara biyu, saura wata 6.
Na'am. Na'am. Mhm.
Don haka an yaye yaro daga haifarsa ya sha mama shekara 2, kaga an haife shi a wata nawa kenan?
Wata zaki eh.
An haife shi a wata 6.
Wata 6.
Shine aqallu muddatil hamli, shine mafi ƙarancin lokacin da ciki zai zauna ba a haife, wato ƙarancin lokacin da ciki za a iya haifarsa.
Na'am. Mhm. To. Za a haife. Na'am.
To a nan sai yake cewa duk wanda ya ce wata zai ɗa ciki, duk wanda ya da'awar cewa ciki ɗaukansa da yaye shi zai wuce wata 30, to ya yi da'awa ɓatacciyar da'awa, ya yi da'awa wacce take mustahiliya, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mhm. Mhm. To. Mhm.
Kuma ya ƙaryata, ya yi raddin maganar Allah, ya ƙaryata maganar Allah tabaraka wa ta'ala, ƙarare ya fito ya ƙaryata Allah tabaraka wa ta'ala.
To. Ya inkari. Mhm. Ya Allah.
Haka Ibn Hazm al-Andalusi ash-Shafi'i, ba Shafi'i ne.
Mhm. Mm. Na'am.
Don haka kana iya cewa to yanzu su waɗanda suka tafi akan saɓanin waɗannan maganganu ɗin, menene akwai dalilai da suka dogara da shi ne?
Mhm.
Tana iya akwai ruwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka rawaito cewa ciki zai iya shekara 2 ko zai iya shekara 3 ko zai iya shekara 4 ko 5 ko 7.
Eh. Mhm. Mhm. Eh. Eh. Ya. Mhm. To.
A nan za mu ga cewa wannan da'awa ɗin ita ma sai mu ga cewa a ainihin Ash-Shaukani shi ma ya yi raddin wannan da'awa ɗin.
To. Mhm. To. To shi wannan Shaukani akramakallah ina ne yake?
Shi ma Shaukani ɗin nan, al'imamu Shaukani, shi ma malami ne, ba shi'a ba ne, malami ne na ahlus sunna.
To. Mhm. To. To akramakallah.
Me yake faɗa?
'Yan uwanmu ne ahla.
‘Yan uwan mu ahlus sunna yake faɗa, ko da shi a nan yana magana cewa, shin tambaya maganar mu shine waye akwai dalili waɗanda suka ce ciki yana wuce shekara 2 ko ya wuce ya kai shekara 3 ko ya kai shekara 4, 5, 6, 7, suna da dalili ne a cikin Alkur'ani ko kuma suna da dalili daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama?
Na'am. Mhm. To. Mhm. Ya Allah. To. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Sai yake cewa a'a, babu wani dalili ingantacce. A nuna mana wannan littafi ɗin na As-Sailul Jarrar na wane ne wannan littafin?
Mm. Na'am. To.
A gashi nan, As-Sailul Jarrar na al-Imam Al-Sheikh Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, ko kuma na al-Imam, na'am, shine al-Imam Al-Sheikh Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, wanda suka buga littafin shine Daru Ibn Hazm.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
A cikin wannan littafin yake cewa, wato a cikin shafi na 398, ga shafin nan, shafi na 398, yake cewa a cikin ga fasl yake cewa faslun wa ma wulida qabla irtifa'ihi lahika bi sahibihi.
Mhm. To. Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mhm.
To a can ƙasa yake cewa qauluhu, wato shi ma kaman yayi sharhi ne na wani littafi, shine sai nan Ash-Shawkani yake cewa qauluhu, wannan faɗin nasa da yake cewa wa aqallul hamli 6 ashhurin wa aktharuhu 4 sinin.
To. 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 Mhm. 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 Ya Allah.
Wato shi mai littafin, asalin littafin ya ce mafi ƙarancin
Wata.
lokacin da ciki za a iya haifarsa shine wata 6.
Mm.
To nan ba mu da matsala.
To.
Ya ce wa aktharuhu 4 sinin, mafi yawancin kwanaki na shi watanni da lokacin da wata ciki zai iya yi shine shekara 4.
Mhm. Ya Ya Allah.
Me yake ta?
Akramakallah.
Sai ce aqulu. Ka yadda ko baka yadda bai ce aqulu.
Mhm.
Ya ce ni kuma ina cewa lam ya'ti dalilun qattun wala sahihun wala hasanun wala da'ifun marfu'un ila rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam fi anna aqalla al-hamli kaza ولم يستدلوا إلا بقوله عز وجل وحمله وفصاله 30 شهرا.
To. Na'am. Ya ضعيفا. Ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya.
Wato a nan me yake nuna ya ce yana son ya ce mun gama nuna wannan abin da yake so ya ce babu wani dalili la a ƙur'ani, la a hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, sawa'un hadisin nan ko ingantacce ne ko hasanun ne, kai ko da ifin hadisi, babu wanda inda aka ce ga wani hadisi annabi ya ce wata ga adadin kwanakin ciki mafi karanci ko mafi yawanci.
To. To. Sallallahu alaihi wasallam. Ciki.
Wato yana son ya ce hatta waɗancan da suka kafa dalili suka ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, suka ce wata 6 aƙallu muddatul hamli, mafi yawancinsa shi wata 9, ya ce hatta su ba su da dalili. Ya ce iya dalilin da za ku iya bugawa da shi shine menene?
To.
Shine ku ce wannan aya da aka yi istinbadi wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ya ce shine kawai abin da za ku faɗa ka.
Talatin.
Don haka shi ka ji abin da ya faɗa.
To.
To, wato wace natija za mu ɗauka shine cewa wanda ya ce ciki a wannan da'awa ta Ash-Shawkani ya ce babu wani dalili da za a ingantacce daga annabi da za a ce ainihin ciki yana wato iyakacinsa wata 9, sai waccan ayar da za a iya kafa hujja da ita.
Haka makalla. To wala. To.
To, amma da za mu koma sai mu ga cewa ai wanda ya kafa wannan hujja ɗin, wanda ainihin ya kafa ita wannan hujja ɗin, ya kawo wannan dalili ɗin, yake kafa wannan hujja ɗin, Imam Ali alaihi salam, shine lokacin da aka zo masa, lokacin da aka zo da ƙadiyya ta cewa an haifi ɗa, wannan ɗa ɗin gashi an haife shi wata 6, amma an yi umarni da a jefe ita wannan mata ɗin wacce ta zo da wannan ɗa ɗin, an yi umarni da a jefe ta.
To. Na'am.
Sai ya zamanto cewa Imam Ali alaihi salam ya yi musu hukunci, ya gaya musu cewa ya yi istidlali da wannan aya ɗin cewa a ai shi ciki ana iya haifarsa a wata 6, illa iyaka tambaya shin ɗan nan zai iya wanzuwa, zai yi tsawon rayuwa, zai samu lafiya, ba shi da lafiya, duk ba ita ce mas'alar ba.
To. Wata 6. To.
Shin za a iya haifar ɗa haihuwa da zai tana iya yiwa ya rayu?
Ya fito daga ciki.
Yauwa, shi ne aka ce na'am, mafi ƙarancin watanni da ciki zai yi shine ainihin wata 6. Wannan maganar kuma Nisa'i ya rawaito ta, ya kawo ita wannan ainihin riwaya ɗin, ya kawo ta, ya faɗi dalilai da duk yanda da irin mas'ala ɗin da ta faru a lokacin shi ainihin wannan bawan Allah, wannan Umar bin Al-Khattab.
To. Na'am.
A nan wannan riwayar da yake cewa wannan riwaya ga ta nan Baihaqi ya rawaito ta a cikin littafinsa As-Sunan al-Kubra, yake cewa maruya an Umar annahu rufi'a ilaihim ra'atun ghaba anha zawjuha sanatain faja'a wa hiya hubla.
To. To.
An ce an kaiwa Umar bin Al-Khattab ƙarar wata mata wajensa, sai ya zamanto cewa matan nan an ce gashi ta haihu, wato mijinta lokacin da ya rabu da ita wata 6.
Hubla. To.
A gaba an ha zawjuha wato sittat ashhur, mijinta a sanatain afwan, mijinta ya rabu da ita wata 2, shekara 2. Da mijinta ya rabu da ita shekara 2 bai kusance ta ba, baya yayi tafiya, sai wahiya, sai aka zo da ita, sai ya dawo da mutumin ya dawo, sai ya zo wahiya hubla, sai ya ganta tana da ciki, tana da juna biyu.
To. To.
Fahamma Umar bi rajmiha, sai Umar ya yi umarni da a jefe ta.
To akramakallah.
Faqala Mu'adh ibn Jabal, na'am
A nan kenan lokacin da shi mijin ya dawo.
na'am.
To bayan ya ɗauki wata mudda sai wata 6 sai cikin ya bayyana ko dai da zuwan yi.
Yawwa, shi nan maganar guda biyu ce.
Yawwa. No.
Na faɗi akwai wancan hukunci da Imam Ali alaihi salam ya fassara ita wannan aya, saboda ina son na yi ta'kidi akan ita wancan
No. Yawwa.
Qadiya.
Ash-Shaukani da ya ce babu wani dalili. A to abin da nake so dai kulasa in cewa Ash-Shaukani shine cewa ka sani wancan hukuncin da wancan bayani din na tafsirin aya ɗin nan, ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu Ali alaihi salam shine wanda annabi ya ce mana mu karɓa daga gare shi, ya ce ƙofar iliminsa ne, shine yayi wannan bayani din. Don haka karɓa daga Imamu Ali karɓa daga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ne. Idan ma a musawar ruwayoyi ne ko kai baka kai ga kan waɗannan ba. Sannan waɗannan dalilai shi kuma yanzu ya yi itirafi, wato da'awa ya yi kaman wani itirafi ne.
To.
Me nake son na ce ya itirafi a shari'a? A shari'a idan mutum aka zo aka ce wane ya ce Zaidu ya ce yana bin Bakuru kuɗi, sai Bakuru ya ce eh, na taɓa ranta kuɗi a wajensa amma na bashi.
To. To. To.
To a nan a shari'a menene? Abu guda biyu ne. Ya yi itirafi da ya karɓi kuɗi. Yanzu wannan iqrarul uqala'i ala anfusihim ja'iz ko nafiz. Idan mai hankali yayi wa kan yayi iqrari, yayi itirafi, yayi wa kansa itirafi, to wannan abun nafiz ne, ya tabbata.
To. Ya tabbata.
Don haka yanzu ya yi itirafin ya ranci kuɗi. To amma da yanzu ya ce ya bayar, to yanzu shi yake da buƙatar ya kawo dalilin cewa ya bayar. Yanzu misali mu yanzu mun ce wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, kamar yadda Ibn Hazm al-Andalusi ya tabbatar da wannan wancan hukunci da Imamu Ali alaihi salam yayi, da shi kuma yanzu mu mun ce da akwai dalili. To kamar yanzu shi Shaukani yana cewa a hukuncin da ya ba shi da dalili daga annabi, kaga shi yawa kansa itirafi cewa ba shi da dalili. Mu kuma ce mu namu muna da dalili, kai naka ba shi da dalili. Tunda ko ba ka da dalili, wato kana ganin ba ka da dalili sai wancan abin da muke ganin mun faɗa wanda a gurinka kai ka ce ba a da wani dalili, to kai wa kanka itirafi da ba ka da dalili, amma ana da dalili.
Haka ne.
Don haka
Haka ne malam, muna godiya. A nan abin da nake so in tambaya akan makalla, kamar shi Shaukani kamar yana so ya tabbatar da cewa ciki tsawon shi yana shekara 4.
Yana iya shekara 4, wato ba wani adadi, saboda ya ce ba wani dalili da ya hana haka. Haka yake so ya faɗa. Abinda Shaukani yake so ya faɗa kenan.
To babu laifi.
Yawwa, to shine a nan, shine a nan a wannan magana ɗin gashi yadda ta kasance wanda nake karanta a nan ma maganar da muka faɗa Al-Mawardi, makyale waccan magana ta Umar bin Khattab, ina son zan zo zan dawo kanta. Amma yanzu nan muna faɗar waɗanda suka ce ainihin dalilin nan ciki ɗin nan ba zai yi sama da wata, wato ainihin da wata 9 ba, kuma lalle Alƙur'ani haka ya tabbatar. Shine a nan Al-Mawardi a cikin littafinsa Alhawi lil Fatawa na Al-Mawardi, shi ma me yake cewa? Yake cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Yake cewa kaga wannan aya din, yace qawluhu ta'ala, ana iya nuna mana wannan rubutun duk da haka, duk da cewa ba abin nan bane, amma muna iya nuna shi wala Allah. Yake cewa qawluhu wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra haythu ja'ala subhanahu 30 shahran maqsuran 'ala al-muddatayn fala yajuzu an yakuna ihdahuma akthara min 30 shahran. Wannan magana ta zo a cikin Alhawi na Al-Mawardi, wato juzi na 11 a shafi na 205. Wannan ita ce magana ɗin. Shi ma a littafinsa Alhawi na fatawa ɗinsa yake cewa da Allah ya faɗi ɗin nan, yake cewa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara ɗin nan, yana tabbatar mana da cewa ɗin nan shi ciki ɗin nan menene ba zai wuce wannan mudda ɗin ba, ba zai wuce haka ba. A ciki da haihuwa, daga haihuwa zuwa yayewa ba zai je sama da wata 30 ba. Shine abin da ya faɗa. Sannan wannan magana ɗin lokaci yayi ne?
Ya dai kusa.
To ita wannan magana ɗin da muka faɗa kuma har ila idan muka lura za mu ga cewa ita ce magana ɗin da likitoci ilimin zamani ya tabbatar da cewa ciki ɗin nan baya wuce wannan lokaci ɗin.
Likitoci sun tabbatar.
Ilimin zamani ba muna son mu ce ilimin zamani ko da yaushe dalili ne da za mu ɗauke shi mu ce tun da ilimin zamani, saboda shi bincike zai iya cewa wani lokacin za a iya gano abu, wani lokacin kuma a ci gaba a gano dama watakila kuskure aka gano, ko kuma yanzu an daɗa gano wani abin da ba a gano da ba.
Na'am. Eh. Mhm. To.
Da haka shi yana daga cikin mu'ujiza ta musulunci, idan ya nuna abu, abin yana nan, amma muna iya cewa zai ƙarfafi waccan magana ɗin.
Na'am. Ahsanta.
Ilimin zamani yana ƙarfafa wannan magana. Akwai abin da wani Dakta yake cewa, dakto, waɗannan daktocin na makarantar Ahlus sunna ne nake so na faɗi magana su, ba wai likitoci, ban ɗauko maganar likitoci na makaranta ta Ahlul Bait ba.
Mm. Mhm. Na'am.
Daga cikin wannan Dakta Ma'amun ɗinnan Shafaka, wato alƙarar makin, a cikin wannan littafi ɗin Alƙararul Makin, shafi na 73, wanda matba'a ce ta Dubai suka fitar, yake cewa su likitoci sun tabbatar da cewa ciki ɗin nan, amma al-atibba'u fa yarawna anna al-hamla la yata'akhkharu 'an al-maw'id al-mu'tad illa fatra wajiza la tazidu an usbu'ain aw thalathatin ghaliban, wa anna al-wiladat allati tahsal bain al-usbu'ain, wato wannan ga wannan al-usbu'ain, sati biyun nan,
Na'am. Mhm. To. Mhm. Na'am. Mhm. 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 To. To.
التاسع والثلاثين والرابع والأربعين.
Mhm.
Yake cewa wannan Dakta ɗin yake cewa ciki wannan ilimin ta likitoci sun tabbatar, suna ganin cewa lalle ciki fa baya ƙasa da, wato baya jinkiri ya wuce lokacin da ya kamata ɗin nan a haihu, wato shine sati 40, wato wannan wata 9 ɗin kenan.
Mhm.
Sai ce amma idan ya yi ƙasa da haka, idan ya kai misali sati 39 ko ya kai sati 41, wato ya ƙara waɗannan 'yan satuttuka ɗin, to suka ce ɗa dai ana samu, shine inda wasu suka ce ɗin nan wata zai iya kaiwa wata 10.
Eh, kwana. To. Mhm. Satuna eh. Eh. Na'am.
Duk dai magana kenan.
Eh, na'am. Mhm.
Don haka wato kenan yana dai cikin wata 9.
Mhm.
To suka ce mafi yawanci idan ya ƙara ya kai 43 ɗin, tara ɗin nan, ko a 39 ko 41, to yakan kasance ɗan wato yana da ƙarancin lafiya.
Mhm. To.
Amma halin da aka saba haifa ɗa ɗin nan wata 9 ɗin nan shine yakan zo yana da lafiyarsa, shine mafi yawancin wanda aka yadda ake haifar 'ya'ya. Sannan haka nan za ka ga yake cewa lokaci yayi ne?
To. Mhm. Saura minti 1 akramakallah.
To shikenan. A nan yake cewa a nan akwai munazzama, wata ƙungiya ta likitoci,
Mhm. To.
al-munazzama al-islamiyya lil ulumi at-tibbiyya.
To.
Wannan munazzama ce, ƙungiya ce ta likitoci musulmi da take magana, suka kawo wannan a Kuwait kenan, suka fitar da wannan bayanin cewa lallai ciki baya wuce wannan wata, baya wuce wannan wata 9 ɗin.
Mhm. To. Wata tara. Mhm.
Shine suke cewa saboda me? Saboda shi idan ɗa yana cikin ciki, suka ce akwai abin da ake ce masa da turanci ban sani placenta, wanda da larabci ana ce masa almashima, da Hausa akan ce masa wai uwa.
To. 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 To.
A mace ta haihu a ce ai uwa bata faɗo ba.
Mahaifi. Eh. Mhm.
To aka ce shi ɗa yana ta hanyar cibiya yana samun abincinsa daga wannan ita almashima ɗin, wannan uwa ɗin.
Ci da cibiya. Mhm. Mhm.
To sai yake wannan likitan yake cewa idan ya zamanto cewa ciki ya wuce wata 9, ita wannan tana yin rauni, tana lalacewa, ba ta iya bashi wannan abincin da zai ci.
To.
Don haka ba zai iya ƙara fiye da ƙyar ne yakan kai ƙarin sati 2 nan zuwa sati 3, saboda ba abincin da yake samu. Don haka ba zai iya wuce wannan lokacin ba.
Ya Allah.
In ya wuce wannan lokacin to yana mutuwa ne.
Na'am. To akan inna lillahi.
Don haka sai yana nuna cewa ilimin zamani ya tabbatar ba ma zai yiwu ɗa ya wuce ya kai wani har ya kai shekara ko shekara 2 ko shekara 3 ko sama da haka ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Akwai maganganu ma na likitoci waɗanda daga cikin Saudiya su kansu suka yi magana akan wannan kai, suka ce kai ku ƙyale maganar fuqaha waɗannan, tunda ba wani dalili da suka dogara da shi sai dai a kawo kissar wance, kabilar wance, wane ne wannan abin da fuqaha suka dogara da shi, suka ce wata zai ciki zai wuce wata 9 ɗin nan Ya kai shekara 2, 3, 4, 5, suka ce kai ku rabu da wannan magana ɗin, gaskiya ba zai yiwu ba.
Ya Allah. Eh. Mm. To. Eh. Eh. Tara. Eh. Oh. Eh. Mhm. Na'am, akarmakalla.
Na'am.
Malam, muna godiya sosai.
Magana ba mu ƙare ta ba.
Lalle abin da faɗi, akarmakalla.
Na'am.
Malam, can baya kun yi ishara dangane da cewa ciki yana kwanci. To su likitoci ban san ko san.
Abin da suka faɗa suka ce daman ba ciki ba ne. Suka ce wannan abubuwa na mutane suke ganin wai a ce ciki ya kwanta, ba cikin ne daman bai samu ba.
To ya yi bacci. To bai sa bacci.
Ba ci daman cikin ne bai samu ba, wani abu saboda rashin ko ci gaban ilimi ko wani abu, sai wani abu ya samu mace a ciki sai a ce ai ciki ne ya kwanta.
Wani to
Tunda yawanci ba likitoci ke gaya musu bola Allah ce watakila wani wurin mai magani za a je ce a ce kwantaccen ciki, ko kuma ka san mutanen mu suna da wani abu, su tun farko suke in suna jin wani abu tun farko suke cewa kaza suke da shi, sai su tafi neman maganin abun.
to mhm eh mhm mhm eh mhm Ya Allah.
Wato mutum daga ya ɗan ji cikinsa yana ciwo watakila ko kuma tana ɗan wani yana, sai a ce to kwantaccen ciki ne da ita, sai a ce a tafi gurin mai magani.
Eh to mhm
Watakila to da gurin likita ta je ya auna aka yi abu zai ce ai ba rashin lafiya ce ake da ita.
to to
Su da kansu suke cewa cuta kaza suke da ita, sai su tafi neman maganin, ba suna cewa ba su da lafiya su tafi a duba me ke damun su ba, a ba su maganin abin da ke damun su.
ya mhm Kenan a taƙaice su suke kiɗan suke rawarsu.
Yawwa. Su ne suke kiɗan suke rawa.
To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alheri, kuma za mu je hutu dai malam.
Na. To insha Allah.
Insha Allah, Allah ya saka da alheri.
Na yi kyau.
To masu kallo, a nan dai za mu sake koma hutu ɗin da kamar yadda kuka sani cewa kuma lokaci ya yi na bugo shi waya ɗin domin tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Muna fatan za ku kasance idan tare da mu idan muka dawo.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.